Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na shida. Haka ta kama hanyar ofis bayan ta duba time. Gani ɗaya saura ya sa gabanta mugun faɗuwa. Ta duba wayarta domin ta manta da ita, kuma a silent ta saka ta saboda kira. Aiko ta ɗauko ta duba miss call ya fi 20, kuma ta san akwai na Sharif a ciki. Ta mai da wayar ta ajiye, ta mai da hankalinta kan tuƙinta. Gefe ɗaya kuma tana tunanin me za ta faɗa a ofis idan aka tambaye ta ina ta tsaya. Tana shiga ta zaro ido waje bayan ta yi fakin. Ganin motocin CP da ta ci karo da su. Wato ya zo headquarter kenan. Tun daga police nan sun ƙaru. Bata san lokacin ta fara ambatan sunan Allah ba. Domin CP ba shi da mutunci inda akan aiki ne. Baya shiri da masu wasa da aikinsu. Haka ta fara takawa jiki a sanye. Tana zuwa bakin ofis ɗinsu, wani police da ya fito ga takardu a hannunsa ya kalle ta ya ce, "Yanzu kika zo?" Kamar sokuwa ta gyaɗa masa kai. Ya riƙe haɓa ya ce, "Tab, to CP ya shigo tun kusan ƙarfe 10:30. General meeting ya zo, kuma wallahi yau ya kafa ya tsare duk wanda ya makara, kai ki ga yadda yake musu." Ciki Ruki ya kulle ta ce, "Don Allah, wallahi ga attendance, gaskiya ba za ni ba, wallahi gara ki je. Domin attendance ɗin nan shine kawai zai cece ki. In ma punishment ɗin ne ya zo miki da sauƙi. Wallahi tsoronsa nake ji." Police ɗin ya yi dariya ya ce, "Ai ko haka zaki daure, bari na ƙarasa. Domin dai CP ne ya aiko ni." Ta ce, "Mu je." Ya gaba tana bin sa a baya. Tana kuma kallon irin miss call ɗin da ta yi missing. Ƙila ina gama, shi sa Sharif ya yi ta kiranta. Har suka ƙarasa main hall ɗin da ake meeting ɗin. Ganin ya shige bai tsaya ba, ya sa ta maƙale a bakin ƙofa ta kasa shiga. Manya-manya da ƙananan police da ke headquarter ɗin, nan kowa ya zo. CP ya jiyo daga maganar da yake. Ganin shadow ɗin mutum bakin ƙofa kuma ba a shigo ba. Har ya basar ya ci gaba da magana. Ba a shigo ba. Ya ƙara juyawa. Ya ga still dai inuwa ce na mutum kuma ba a shigo ciki ba. Daga cikin tsawa da yanayin muryar sai ce, "Who is standing here? Come inside." Ruki da jikinta ke rawa ta shiga da ƙyar kanta a ƙasa. Tana jin idanuwan mutanen wurin a kanta. Ji ta kamar ta nutse. Ya kalle ta ya ce, "Who are you? From where are you? Why are you coming late? Are you out of your sense?" Ruki sai hawaye, jikinta na karkarwa. Zaria. Baba Asabe ce zaune a ɗakin Malam Auwalu, ta kawo masa abin karyawa. Tana masa zancen da ta saba na gulma akan Umma. Shi dai kawai jinta yake. Sai ga Umma ta shigo. Ta zauna bakin ƙofa ta ce, "Malam, zuwa ne ka bari na je in duba Amina. Don wallahi gaba ɗaya hankalin na bai kwanta ba da komawa nan tata. Sai in dinga jin gabana yana faɗuwa." Baba Asabe ta saki baki tana kallon ta ce, "Haba Maimuna, wallahi ke ce nake ɗaurewa Amina ƙugu take ƙin zaman auren nan. Amma in ba haka ba, Amina ai ba yarinya ƙarama bace ba. Yarinya da shekara 16, kuma kin san dai tana cikin ƙoshin lafiya, tunda Kabiru dai ai mutumin kirki ne. Kuma da zaki ce gaban ki yana faɗuwa, wannan rashin kuɗi ne kawai yake damun ki. Ki yi sana'a kin ki, ki sai yarinya a gaba ba kwa cas bari as. Sai boko, to za mu gani ai bokon ta baku abin da za ku ci." Malam Awal ne ya katse ta ya ce, "Ya isa Asabe, ba da ke take ba." Ya dubi Umma, wacce take wa Asabe wani kallo. Ya ce, "Maimuna, yanzu ya za a yarinya da komawa ki ce za ki je gunta? Na ga bata fi kwana 10 da komawa ba. Gaskiya ba zan bari ki je ba. Na san tana cikin ƙoshin lafiya. Dan da a ce ba lafiya take ba, da namijinta ya kira ni ya faɗa min." "Malam, ka min iyaka da Asabe, ba ruwanta da ni da ‘ya'yana. Ni ‘ya'yana ba za su yi talla ba. Idan kika zaɓar wa kanki da naki ‘ya'yan, ki je ga wajen nan." Ta nuna Baba Asabe ta ce, "Wallahi ya ƙara shiga min magana, wallahi sai ki raina kanki. Lallai Maimuna, wallahi biki suke hana ni magana ba. Ai gaskiya na faɗa ba ƙarya ne ba. Ai talauci ne ke damun ki ba ƙarya ne ba." Umma ta yi kanta, Malam Awali ya miƙe ya daka masa tsawa ya ce, "Maimuna, ki je, Nana sai ta je ta duba Amina." Umma ta fice tana huci. Wallahi da malam ya bari, yau sai ta koya wa Asabe hankali, tunda ita munafuka ce. Malam Awali ya ce, "Asabe, ki daina yi wa Maimuna haka. Kowa ai da abin da ya ga zai iya ko?" Asabe ta miƙe ta ce, "Ai da ba za ka taɓa nuna bambanci a tsakanina da Maimuna ba." Daga haka ta miƙe fu ta yi waje. Malam Awali ya girgiza kansa kawai. Gidan Amina. "Kabiru, don Allah kai ni kemis ko kuma ka siyo min magani. Wallahi ba ni da lafiya tun shekaran jiya. Gashi babu abin da zan ci, don Allah Kabiru." Ta faɗa tana zubar da hawaye, domin a kwance take ko tashi ba ta iya yi. Kabiru da ke shirya zai tafi sabgar sai ce, "Ni ba ni da kuɗin kai kemis, bari kuɗin magani. Kin gani nan, sisi na ba za ta ciwon kai ba, domin kina jinya, ki addu'a kawai Allah ya baki lafiya." Daga haka ya sa kai ya fice.
Inda Amina ta dinga roƙonsa tana masa magiya, amma ko ya kalle ta. Amina ta dinga rusa kuka tana jin tausayin kanta. Ga gidansu ba a gari yake ba. Da za ta iya tafiya, domin gidansu kawai za ta tafi, in ya so baba ko kashi ta zai yi sai dai yi. Amma auren Kabiru ta gama shi. Tana nan kwance ta ji ana sallama. Ba za ta iya amsawa ba, bare ta tashi. Ganin shiru sau tana sallama ba ansa ba, kuma ta ƙofar ɗakin a buɗe, ya saka ta afkawa ɗakin da sallama tana, "Anta Amina." Amina da ke kwance ta yi laushi, ga yunwa ga jinya. Ko tantama babu, yunwa ce ta kawo mata wannan ciwon. Saude ta fara duba ɗakin ta hango Amina akan gado, ta ƙarasa da sauri cikin tausayawa. Ganin Amina a kwance tana numfarfashi. Ta kama hannunta ta ce, "Anta Amina, ba ki da lafiya?" Amina ta gyaɗa mata kai ta ce, "Tashi ki zauna, Anta Amina." Da ƙyar Amina ta ce, "Ba zan iya ba, Saude." Cikin tausaya Saude ta ce, "Bari na kira miki babanmu." Daga haka Saude ta fita da gudu ta yi gidansu. Tana zuwa ta tarar da babu tana ba wa ƙaninta kunu. Ganin Saude ta shigo gidan da gudu tana haki ta ce, "Ke lafiya? Ina kitson da kika tafi?" Saude cikin ruɗewa na yarinta ta ce, "Babanmu, na je gidan Anta Amina. Na gani tana kwance ko tashi ba ta iya yi. Ba ta da lafiya." Cikin mamaki Baba Saude ta ce, "Ita Amina?" Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Bari na je." Ta goya ɗan nata sannan ta saka hijabinta ta ce da Saude su je. Haka suka fita bayan ta ja ƙofar gidan. Suna zuwa ta ga Amina a wannan hali, ta kanta da sauri ta ce, "Uwar kitso." Amina kamar ranta zai fita, ta ma kasa magana, sai numfashi take yi. Baba Saude ta sauri ta ɗaga ta ce, "Amina." Ganin ba ta da nauyin za ta iya ɗaukan ta, ya sa ta sauri ta kwanto ɗan ta miƙa wasu da ta ce ta goya shi, "Bari na kai ki shagon Shafi'u mai kemis." Haka ta ɗauki Amina da ba jiki gare ta ba. Suka fita da sauri inda ta kai ta kemis ɗin Shafi'u. Shafi'u ya duba ta ya ce, "Gaskiya yunwa ce, sai kuma malaria. Inda abinci kamar shayi ko kunu a fara bata." Baba Saude ta ce, "Akwai kunu, bari na kawo mata." Haka ta fita ba ɗau lokaci ba ta dawo da kunu a ƙaton kofi. Shafi'u ya ce, "Tunda ta ɗan farfaɗo, a bata yanzu." Baba Saude ta bawa Amina kunun nan. Amina ta sha. Bayan ta sha kamar minti 15 sai amai, ta dinga amai. Ko ciki ne da ita? Shafi'u ya ce, "Na yi gwaji tun farko, ba shi ba ne. Ƙila ta jima bata ci abinci ba. Shi yasa take yin aman. Amma bari ne mata allurar aman." Haka Shafi'u ya yi mata. Bayan da kamar minti 10 ya ce a bata kunun ta sha, domin shi zai fi warware mata hanji. Da haka Baba Saude ta sauri ta bata kunun. Amina da jikinta ya gama yin laushi ta karɓi kunun ta sha. Bayan ta ƙoshi, bayan kamar mintuna 10 ta ce bacci take ji. Baba Saude ta kwantar da ita. Wajen ƙarfe 4:30 aka sallama Amina. Ta biya kuɗin komai ta kamo hannun Amina wacce yanzu tana jin ƙarfin jikinta sosai. Ta kai ta gida bayan ta zauna da ita a bakin gado, ita ma ta zauna. Ta dubi Amina on a serious face ta ce, "Amina, ki faɗa min me ke damun ki." Amina ta ce, "Baba Saude, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ba dan ke ba da tun na mutu. Domin na faɗa wa Kabiru cewa ba ni da lafiya kafin ya fita ya kai ni kemis ko ya siyo min magani. Amma ya ce ba shi da kuɗi ne addu'a." Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Baba Saudan ta dafa kafaɗa ta kafin ta ce, "Kina nufin Kabiru ya san baki da lafiya? Amma ya saka ƙafarsa ya fita ya barki a cikin wannan halin?" Amina ta gyaɗa mata kai tana zubar da hawaye. "Ko biki fito kin faɗa min ba, na san ba jin daɗin zama da Kabiru kike yi ba. Shafi'u ya ce ba kiya cin abinci, me yasa?" "Baya bani abinci. Na manta yaushe rabon da ya kawo min kayan abinci gidan nan. Wanda Umma ma ta aiko min da shi ya ɗauke ya saida. Na yi magana ya rufe ni da duka." Baba Saude ta tsaya tana kallon Amina. Tausayin na ƙara kama ta. Wani yarinya ƙarama haka? Amma dinga azabtar da ita da yunwa? Ita wallahi Allah ne ya ɗora mata ƙaunar Amina. Ta rasa ma me za ta ce. Ta gyara zama ta ce, "Ki tafi gida ki faɗa wa iyayenki abin da kawai yake miki. Wannan ai rashin imani ne. Ya za a ba wa mutum mara hankali aurenki, mara imani? Kar ki ji haushi na akan abin da nake faɗa wa mijinki. Amma wallahi wannan abin babba ne. Dole sai kin faɗa a gida a ɗauki mataki." Cikin kuka Amina ta ce, "Idan na faɗa a gida ba yadda baba zai yi ba. Saboda Kabiru yana zuwa yana tsara musu gaskiya da ƙarya. Kuma baba baya bincike, baya komai, zai ci na koma ɗakin mijina." Baba Saude ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya wannan ba rayuwa bace ba. Rashin abinci ai babbar illa ce. Amma Kabiru bai kyauta ba. Ina ne garin ku, Amina?" "Zaria." "Shikenan, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah sai Allah ya kawo miki sauƙi. Idan na girki insha Allah zan dinga kawo miki abinci ko da yaushe." Amina ta share hawayen idon ta ce, "Na gode sosai Baba Saude, Allah ya saka da alkhairi." Ta miƙe ta ce, "Amin, bari na je gida."
Saudi za ta yaki zama har magariba. Zan ci in ɗaura girki. Daga haka ta fita daga ɗakin ta gidanta. Tana tuna maganganun da suka yi da Amina. Headquarter. Haka Ruki ta ƙaraso wajen da CP ke zaune na jawabi. Bayan ta ƙarasa ta tsaya nesa da shi, kanta a ƙasa ya ce, "Na ce daga ina kike?" Tana wasa da yatsunta ta ce, "Daga hospital." Da mamaki ya ce, "Hospital? Saboda me?" "Ba ni da lafiya." "Kin ba da uzuri ne?" "No, why?" Ta yi shiru. "Me yake damun ki?" Ta yi shiru. "Go and sit down." Cikin sauke numfashi da jin daɗi ta ce, "Thank you, sir." Ya ce, "No, thank you for yourself. Next time, kar ki sake ki ƙara yin missing ɗin meeting. Insha Allah." Daga haka ta samu wani seat da ke bakin ƙofa ta zauna. Tana mamakin kanta, ita kanta ba ta sanya aka yi wannan dabara ta zo mata ba. Haka aka ci gaba da meeting ɗin nan, haka tashi. Ganin time ɗin sallah yayi. Maza suka nufi masallaci, Ruki ta wuce ofis ɗinta domin yi a can. Ruki ta wuce ofis ɗinta domin yi a can. Sharif ne ya shigo ya ce, "Ke ko Ruki, na kika tsaya da kwanan nan ba zuwa ofis da wuri?" Ta hare shi ta ce, "Uban 'yan sa ido, ban sani ba." "Seriously Ruki, wallahi da ba kya kaiwa wannan time ɗin baki shigo ofis ba. Dududu fa har ɗaya saura baki shigo ba. Ga kin san akwai general meeting. Ni ta kiran wayarki ba kya ɗagawa, har mama na kira. Amma tana ringing bata ɗaga ba. Na ce kila ko ba ta kusa." Ruki ta zaro ido jin ya ce wai har mama ya kira. Sai ta sanyi jin ya ce bata yi picking ba, ta yamutsa fuska ta ce, "Na taho na ji gaba ɗaya bana jin daɗin jikina tun jiya. Shi sa na wuce asibiti. Kuma da na je dakta ɗin da nake gani bai zo ba. Shi sa ka ga na kai wannan time ɗin. Kuma wayan na bar shi a mota ne yana silent." Sharif da ya kallanta yake amma bai gamsu ba. Da haka ya ce, "Wallahi Allah ne ya taimake ki. Yau a hannun CP. Don wallahi yawan saɓace ya shigo. Bai ga mutanen da ya wulaƙanta ba yau." Ruki ta taɓe baki ta ce, "Don Allah ƙyale ni. Ba na aron laptop ɗinka, zan duba abu." Duk ta kawar da zancen yasa ta faɗi haka. Da daddare, Ruki suna fara da mama suna kallon labarai a gidan tebin gadanga, inda ake faɗin yadda aka yi garkuwa da yara 'yan makaranta, wanda har yau kwana 2 ba a san inda suke ba. Mama ta ce, "Wannan ƙasa tamu, Allah ya kawo mana sauƙi." "Amin dai." Maman ta kuma cewa, "Hukuma ba ta shigo ciki ba, a je a bincika." Rukin ta ce, "Ni ban ma ji ba sai yanzu. Idan ma suka ji, ai dole sai gwamnati ta sa baki tukunna." Mama ta ce, "Allah dai tona musu asiri." "Amin. Mama, bari in je in kwanta. Sai da safe, ki addu'a sosai." Ruki ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah." Daga haka ta haye sama. Tana zaune a ɗakinta tana chatting da Hanan akan labarin da suka gani ɗazu. Domin ita ma Hanan ta gani, inda suke tattauna akan al'amarin. Missed call ɗin Latif ya shigo wayarta, inda ta ki ɗagawa ya sake kira, nan ma ta ki. Gani bata ɗaga ba ya saka shi mata text akan idan bata yi picking ba wallahi Allah ya zai zo gidan. Jin haka ta san kuma zai iya, ya saka ta ɗauka. Ya sake kiranta, cikin sauri ta ɗaga ta yi sallama. Latif ya ce, "Wato da ba za ki ɗaga ba ko? Da ban faɗa miki haka ba ko?" Ta yi shiru. "Wallahi na gaji da abin da ke min ɗin nan. Daddy zan samu kawai a magana auren nan. A ɗaura ma ko wannan week ɗin ne. Dama ai lallaɓa ki nake. Amma tun da ba kya gani, wallahi Allah ya kai mu gobe. Kin san Allah sai na faɗa wa Daddy. Ya zo ya samu mama a tsaye da magana. A saka ranar auren nan. Ko kuma a ɗaura kawai. Idan ya so saki duk abin da ke ga dama. Idan ma fashewa zaki ki fashe." Ruki cikin faɗuwar gaba da rawar murya ta ce, "Don Allah ya Laɗi, ka yi haƙuri. Na ce ka bani lokaci." Yi murmushin mugunta ya ce, "Wani lokaci kike so bayan wanda aka baki? Kin manta tun kafin tafiya ta Amerika? Kika ce na baki lokaci, na baki? Ne da kiran waya ki baki ɗagawa? Na dawo ma again? Kuɗa kuɗin na baki yayi? Luka Ruki, wallahi na gaji, aure nake so. Na dawo, wannan shine dawowa na ta ƙarshe. Don muke nake yawan barin ƙasar nan. Saboda kin ce ina takura miki. Na baki ki huta, amma ba kiya gani. To tunda ke biki san kara ba, wallahi ba zan taɓa janyewa ba. Ko ki shirya ko ki shirya, wallahi aure babu fashi." Diga kai katse kira. Ruki da tun lokacin da ya Laɗi ya fara magana ta fara kuka. Ta shigo tana jin sa. Mai Laɗi yake nufi da ita ne? Wato a ɗaura auren su, wallahi Allah ba za ta taɓa auren Laɗi ba. Sai dai komai zai faru ya faru. Gaba ɗaya ji ta komai ya tsaye mata. Ta kashe wayan ma gaba ɗaya kamar ta ji ta faɗa mama yadda suke da Laɗi. Sai kuma kawai ta haƙura, za ta jira ta goben. Baban nasu zai zo ɗin? Haka ta dinga juye-juye a kan gadon nan da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Washe gari haka Ruki ta tashi jiki a sanye. Ta fito bayan ta yi shirin fita aiki. Ta gaida mama. Mama ta amsa mata, ganta kamar ba ta cikin walwala. Wacce akwai abin da ke damunta, maman ta ce, "Auta, lafiya ke kuwa?" Ruki ta yamutsa fuska ta ce, "Lafiya lau mama, kawai kaina ne ke ciwo.
Amma idan na sha magani insha Allah zai daina. Maman ta ce, "Oya, maza ki ci, bari in kawo miki magani sai ki sha." Daga haka ta bar wajen. Ruki ta fara cin abincin. Ba ɗau lokaci ba mama ta dawo mata da magani. Bayan Ruki ta gama cin abinci ta karɓa. Mama ta tsaya mata ruwa a glass cup. Haka Ruki ta karɓa ta sha. Bayan ɗan lokaci ta ce, "Mama, bari na wuce. Ko da ki fasa zuwa ofis ɗin nan, ki kira Sharif a waya. Ki faɗa masa baki da lafiya. Ya yi reporting." Ruki ta girgiza mata kai ta ce, "Mama, ai ba wani ciwo bane ba, zai daina insha Allah." Mama dai ba haka ta so ba. Ta bar ta tafi, Ruki ta wuce wajen aiki. Domin yau aiki za ta fara zuwa tukunna, ta wuce asibitin. Tunda yau za su ga gani dakta ɗin. Bayan tafiyar Ruki, mama ta aika Baba Asiya kasuwa ta siyo mata agushi domin nasu ya ƙare kuma so take a yi amfani da shi yau. Direba ne ya kai ta. Wajen ƙarfe 11 Alhaji Sunusi Mai Tama ya shigo gidan da 'yan sanda a bayansa. Haka suka buɗe masa mota ya fito yana ƙarewa gidan IG Umar Mai Tama kallon. Yana tunowa da wasu abubuwa da suka shuɗe shekarun baya. Haka Alhaji Sunusi ya taka har ƙofar falon shiga gidan. Polis ɗin suna take masa baya. Suka tsaya, ganin zai shiga falon suka tsaya suna gadin bakin ƙofar, kamar da za su hana ɗauki rayuwarsa. Sannan ya shiga ɗakin, babu kowa a falo. Da aka yi samu waje ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon. Ya ɗauki wayarsa ya danna lamba ɗin mama. Ba ɗan lokaci ba ta ɗaga. "Hajiya Halima, ga na falon gidanki." Cikin ɗan mamaki ta ce, "A Alhaji Sunusi ya kwane a gidan namu, bari na zo." Haka mama ta sako hijab ɗinta ta fito. Aiko shi ne yana zaune tana mamakin me ya kawo shi gidan. Ta ɓoye mamakin ta, ta nemi wuri ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Suka gaisa, ya numfasa ya ce, "Hajiya Halima, zuwa ne akan maganar auren Laɗib da Rukayya. Na ba ku lokaci amma har yau ba ku ba mu amsa mai kyau ba." "Hajiya Halima, ina da iko akan Rukayya, domin 'yar ɗan uwana ce, kuma ni nake da ikon zaɓa mata mijin aure, tunda babu mahaifinta a duniya. Saboda haka, ni na yanke hukuncin nan da one month za a ɗaura Rukayya aure ita da Laɗib." Mama ta ce cikin dauriya. "Alhaji Sunusi, tabbas kana da iko akan Rukayya, amma sai a ji ta bakinta ai tukunna ko? Bai kawai ka zo da maganar nan da wata ɗaya za a ɗaura mata aure ba." "Hajiya Halima, duk lokacin da na baku bai ishe ku ba, ba gama yanke hukunci ba, ke ma na fuskanci ba kya son ki aura Laɗib ƴarki. To wallahi ko shi yayin da yana nan, da sai an yi auren nan, sai mun jira me za ta ce, sai mun jira ta ba mu umarni ko me, to bari ki ji. Tunda har ba wai son shi ne ba ta yi ba, dole sai ta aure shi. Ke kuma ba ta son shi, wallahi sai ta aure Laɗib. Idan kin ga ba yi auren nan ba, to wallahi sai da ɗaya ne ya mutu a cikin su." Daga haka ya miƙe ya ficewarsa. Mama ta kasa tashi, hawaye ya fara zuba idonta. Ta san Alhaji Sunusi ba shi da mutunci, zai yi abin da ya fi haka ma. Ita ta san auta ba san Laɗib ɗin take ba. Mahaifinta har wasiya ya bar mata akan ta yi Ruki duk abin da take so matuƙar bai saɓa shari'a ba. Kuma idan Allah ya so ya yarda za ta cika masa burinsa. Ita damuwarta ba ta sanya Ruki za ta karɓi zancen ba. Wani hali za ta shiga? Haka ta dinga zubar da hawaye, tuna da mijinta abin ƙaunarta. Wanda mutuwa mai yankan ƙauna ce ta zo ta yanke zaman su. Wanda Alhaji Sunusi ya riga ya dasa mata wani ciwo a zuciyarta, wanda ba za ta mantawa da shi ba. Tana ganin shi da shi, wanda shi bai sani ba. Amma lokaci na nan shi zai warware komai. Ruki sai da ta fara zuwa wajen aiki, amma suka fita zuwa wata unguwa, inda nan ma dai sata aka kawo report, shi ne suka shiga unguwar domin yin bincike. Bayan sun dawo kuma yau Hanan ta biyo ofis ɗinsu ta ce, sun tashi yau da wuri. Hanan ta ce, yau dai direct gidansu Ruki za ta biya, domin sai dare za ta tafi gidansu. Ruki ba haka ta so ba, saboda za ta biya wajen su Baba Lami. Gashi Khalil ya kira ta shi ma wajen 3:30 yana asibitin, saboda yau Shafa za ta ga dakta ɗin. Ruki ta rasa wace dabara za ta yi wa Hanan. Har dai ƙarfe 4 saurayi, lokacin tafiyar ta asibitin yayi. Haka ta tattara takardun gabanta ta ajiye. Ta ɗauki handbag ɗinta ta ce da Hanan ta fito su tafi. Hanan ta ce, yau kuma da wuri za ki tafi? Zan biya wani wuri ne. Bayan da za ta yi da Hanan dole sai dai su tafi tare. Hanan ta ce, oke mu je. Daga haka suka tafi. Ruki ta shiga motar ta, Hanan kuma tana gefenta. Tana mata hira, ita dai Ruki jinta kawai take yi. Bai ba ta so Hanan ta sani ba ne, a'a. Ta san halin Hanan ne. Ba lallai ta yi da abin da take shiryawa ba ne. Barin ma idan ta ga gidan da aka yi wa Shafa wannan zalunci. Ita kanta Rukin ta san cewa duk wanda ya wa Shafa wannan zaluncin cikinta yana ba ta ɗan masu kuɗi ne. Saboda yanayin gidan da yadda Shafa ta tabbatar mata da gidan mutumin ne. Kuma ta ce mata matashin saurayi ne. Haka ta ci gaba da driving har suka ƙaraso asibitin. Ganin inda suka ƙaraso ya sa Hanan ce mata, a'a, Ruki nan fa asibiti ne, wa za ki duba? Rukin ta kalle ta ce, za ki kowa ma na zo dubawa. A daidai lokacin take ƙoƙarin fita daga motar. Hanan ta kamo hannunta ta ce, don Allah ki faɗa min. Rukin ta ce, Don Allah Hanan, ki ƙyale ni. Za ki gani ai idan muka shiga. Daga ka Ruki ta fita daga motar. Hanan ma ta fito ta bi ta gani inda suka dosa. Haka Hanan ta ƙyale ta, ta zuba mata ido har su ƙarasa ɗakin da aka kwantar da Shafa. Ibrahim Khalil ya nufo ta ya ce, "Ranke daɗe, sannu da zuwa." Ta yi murmushi ta ce, "Yau Malam Khalil, sannu." Ya gaida Hanan. Ganta cikin shiga irin ta Ruki. Alamu yana cewa ita ma police ce. Ita ma Hanan ta amsa masa tana mamakin me ya kawo Ruki nan. Me haɗinta da mutanen nan? Domin ita tana yi wa Khalil kallon sani. Amma bata san Baba Shafa ba. Baba Shafa ta ce, "Jami'a, sannu da zuwa." Ruki ta ce, "Yau Baba, ya mai jiki?" Baba Lami ta ce, "Jiki da sauƙi, ya aiki?" "Alhamdulillah." Ta gaida Hanan ma. Hanan ta amsa Hassanin mamaki na shimfiɗa a fuskarta. Ruki ta ce, "Yawa Baba, kin shirya ko? Yanzu daktar ɗin ta zo. Ki kawo mata sai mu je a layi." Baba Lami ta ce, "To." Ta kamo Shafa wacce dama already ta gama shirya ta. Domin tunda Ibrahim Khalil ya shigo dama ya faɗa mata. Haka suka tafi ganin likita. Inda masu ganin nata ba su da yawa sosai. Baba Shafa ta zauna ta riƙe Shafa a jikinta. Sai Ibrahim Khalil yana gefe a tsaye. Sai Hanan tana tsaye wacce mamaki ya kashe ta saboda abin da take gani. Kusa da Ruki wacce ke latsa wayarta. Ta baki ba ta damar tambayar komai. Haka aka dinga kiran mutane suna shiga ofis ɗin. Har dai su ma aka kira su suka shiga. Inda Baba Shafa da Ruki ne suka shiga. Bayan ta bawa Hanan handbag ɗinta, Hanan ta koma mota ta zauna. Don ba za ta iya zaman jira a wurin ba. Sun samu Dr. Fatima zaune kan kujera. Da kin ganta kin ga 'yar gayu, kuma ba wata babba ce ba. Domin gaskiya ba za ta wuce irin shekara 33 ɗin nan ba. Amma sai ilimi. Zaune take da farin gilas, sai lab coat da ke saman kayan nata. Baba Shafa ta zauna da Shafa, sannan ita ma ta zauna. Ruki kuma tana tsaye. Matar ta ɗauko fayil ɗin Shafa ta duba. Ta cire gilas ɗinta a daidai lokacin ta kalli Ruki. Za ta yi magana sai kuma ta ganta da kaki. Sai ta yi shiru ta ce, "Shafa ta Haladu." Baba Shafa ta ce, "Gata." Dr. Fatima ta ce ta taso ta kan bed ɗin da ake duba marasa lafiya wanda ke ofis ɗin dakta. Haka Baba Shafa ta ɗora ta. Dr. Fatima ta kalle ta ce, "Za ki iya fita." Ta kalli Ruki ta ce, "ASP, na ga case ɗin naku babba ne, kuma ke ke tsaye akan case ɗin, saboda haka ke za ki iya tsayawa. Baba, ki fita ki jira mu." Baba Shafa ta ce, "To." Haka ta fita. Dr. Fatima ta ƙarasa gaban gadon inda take kwance ta duba Shafa ciki da bai, wacce ta tsorata da lamarinta. Haka da ta rubuce-rubuce a cikin fayil ɗin Shafa, sannan ta rufe ta ce da Shafa ta sauko. Ta kira Baba Shafa ta ce ta kama ta su jira su a waje, magana za su. Haka ta kama hannun Shafa suka fita waje, inda Dr. Fatima ta ce da Ruki, "ASP, ki zauna, magana za mu yi." Ruki ta ce, "Okay dakta." Bayan ta zauna, Dr. Fatima ta sauke numfashi ta ce, "ASP, yarinyar raping case ne ko?" Ruki ta ce, "Eh dakta." "Ke ce tsaya kan case ɗin kenan?" Ruki ta jinjina mata kai. Dr. Fatima jinjina kai ta kafin ta ce, "Abin da ya sa na ce su fita, ba na so na faɗi abin da ba lallai ne za su iya ɗauka ba." Ruki ta zaro ido waje. Dr. Fatima ta jinjina kai ta ce, "Ta shi, lallai wannan babban case ne. Ko me ya samu wannan yarinya? Allah dai ya sa ba rayuwar ta gaba ɗaya aka dagula ba. Wannan zalunci da me ya kama? Allah kare ɗan musulmi a duk inda yake." Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa tsakaninsu. Gari Alhaji Sunusi ya rage cewa Ruki sai ta auri Latif bayan ya san cewa ba mutumin kirki ba ne ba, har giya yake sha. Sannan kuma ga mahaifiyar Ruki ta ce akwai wani ɓoyayyen abu da ta sani game da shi wanda lokaci ne zai bayyana. Ko menene wannan abin da ta sani? Ko menene ya sanadin rasuwar mahaifin Ruki? Akwai tarin tambayoyi da suke cikin wannan labari da ya kamata mu samu amsar su. Ku tare da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za a warware wannan ƙulle-ƙulle. Kafin zuwan kashi na gaba nake cewa assalamu alaikum.